London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Baffa ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa China ta la'anci Amurka bayan shugaba Biden ya ba da umarnin a gudanar da binciken sirri akan zargin da ake cewa cutar corona ta samo asali ne daga wani ɗakin gwaji a China. Shugaba Emmanuel Macron na nemi 'yan Rwanda akan su yi wa ƙasarsa gafara akan gazawarta da ke da nasaba da kisan ƙare dangin da ya faru a shekarar 1994. A Mali, sojoji sun saki shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya da Prime Minister sa. To ko yaya 'yan ƙasar suka ji da sakin waɗannan shugabanni?
Abin da ya babu daɗi faske kanun 'yan ƙasa yana niyyar rabuwa biyu, wasu na son sojan, wasu kuma suna son shugaban ƙasar da aka sauƙi. Abin da yana niyyar raba 'yan ƙasa biyu, abun babu daɗi kuwa.
A Najeriya, wani mazaunin yankin da jirgin ruwa ya dare gida biyu da mutane fiye da 150 a jihar Kebbi ya ce har yanzu ana ci gaba da zakulo gawawwakin waɗanda ke cikin jirgin.
Tare su da safe a misalin ƙarfe 11 an gano gawaki guda 11. Yanzu ma magana ke da kai yanzu na makabarta, kuma an sake samun gawaki guda takwas suna bakin ruwa, za a wuto da su zuwa makabarta, su ma a shirya su zuwa su ma a musu jana'iza.
Muna ɗauke da wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, ciki har da rahoto akan bikin ranar yara da ake gudanarwa a Najeriya, amma kafin nan sai Raliya Zubairu ta karanto mana labaran duniya.
Shugaba Emmanuel Macron ya nemi 'yan Rwanda akan su yi wa Faransa gafara akan gazawarta da ke da nasaba da kisan ƙare dangin da ya faru a shekarar 1994, inda 'yan kabilar Tutsi da 'yan Hutu masu sassaucin ra'ayi 800,000 sun rasa rayukansu. Da yake jawabi a taron tunawa da ranar da aka yi a Kigali, babban birnin ƙasar, Mr. Macron ya amince da cewa Faransa bata saurari gargaɗin da aka riƙa yi game da kisan ƙare dangin da ke tafe ba. Ya ce ya zama dole ga Faransa ta amince da rawar da ta taka a kisan ƙare dangin.
Un génocide ne s'excuse pas, on vit avec.
Ya ce ba za ka iya ba da uzuri ba game da kisan ƙare dangin, dole ne ka yi rayuwa da shi, kuma ba za ka iya neman gafara ba. Sai dai ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira ya ce ya so a ce Faransa ta fito fili ƙarara ta nemi afuwar 'yan ƙasar. Amma duk da haka shugaba Paul Kagame ya jinjina wa jarumtakar shugaban ƙasar Faransa. Yana mai cewa kalaman Mr. Macron sun fi muhimmanci fiye da neman gafara saboda gaskiya ce ya faɗa. Ƙungiyoyin likitoci a Japan sun jagoranci kiraye-kirayen baya-bayan nan da suka nemi a sake duba yiwuwar gudanar da wasannin motsa jiki na Olympics, yayin da ake ci gaba da samun karuwa a yawan masu kamuwa da cutar. Shugaban wata ƙungiyar likitoci da ke birnin Tokyo ya ce za a samu koma baya idan dubban mutane daga ƙasashen waje suka iso ƙasar, muddin ba a samu raguwa a yawan masu harbuwa da cutar ba.
Case numbers in Tokyo haven't declined quickly despite a state of emergency.
Wakilin BBC ya ce ba a samu raguwa cikin sauri ba a yawan masu kamuwa da cutar corona a birnin Tokyo, duk da cewa an sanya dokar ta ɓaci. Likitocin sun gargaɗin cewa idan aka gudanar da wasannin Olympics ɗin, to wannan zai iya sa a samu sabon nau'in cutar corona. Shugabannin sabuwar gwamnatin soji ta Mali sun saki tsohon shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya Bah Ndaw da Prime Minister Moctar Ouane bayan da suka tsige su daga kan mulki. A ranar Litinin da ta gabata ne aka wuce da su sansanin sojoji a abin da ake ganin shine juyin mulkin sojoji na biyu a ƙasar ta Mali a cikin watanni 9 da suka gabata. A jiya Laraba ne jagoran juyin mulkin sojojin Kanal Assimi Goita ya ayyana kansa a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar ta Mali. Ya kare matakin tsare shugabannin ƙasar, yana mai cewa an sauya majalisar ministoci ba tare da tuntuɓarsa ba. Kuma sojoji biyu da aka yi juyin mulkin farko da su sun rasa mukamansu. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. China ta la'anci Amurka bayan shugaba Biden ya ba da umarnin a gudanar da binciken sirri akan zargin da ake akan cewa cutar corona ta samo asali ne daga wani ɗakin bincike, wato daga wani ɗakin gwaji na China. Kakakin fadar White House Karine Jean-Pierre ta yi ƙarin bayani.
We have been saying that for a very long time that China needed to provide more access to the lab.
Ta ce tun da daɗewa muke cewa akwai buƙatar ganin cewa China ta ba da ƙarin damar shiga cikin ɗakunan gwajinta tare da ba da ƙarin haɗin kai ga masu binciken kimiyya. Sai dai China ta ce binciken sirri na Amurka wani fanni ne da tarihi ya nuna cewa yana yada labaran ƙarya kuma ya yaudari duniya akan zargin Iraki ta mallaki makaman ƙare dangi. Wani bincike na Hukumar Lafiya ta Duniya ya gano cewa batun cewa cutar corona ta samo asali ne daga ɗakin gwaji na China abu ne mai wuya. Amma ta soki China akan cewa ta ƙi ba da cikakkun bayanai. Zinedine Zidane ya yi ritaya daga aikin horar da Real Madrid. Hakan ya biyo bayan gazawar ƙungiyar wajen lashe kowane irin kofi a kakar bana, ciki har da ranar ƙarshe da abokiyar hamayyata Atletico Madrid ta lashe kofin La Liga. Hakan ya kawo ƙarshen aikin Zidane a Real Madrid, ƙungiyar da a baya ya buga wata maula. Ɗan ƙasar Faransan ya lashe kyaututtuka da yawa a matakin ɗan wasa da kuma mai horaswa. Real Madrid ta gode masa akan namijin ƙoƙarin da ya yi, kuma ta ce ƙungiyar gida ce a wajensa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Raliya Zubairu da ta karanto mana labaran duniya. To kamar yadda watakil kuka ji a labaran duniya, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya nemi afuwar 'yan Rwanda saboda rawar da ƙasarsa ta taka a kisan ƙare dangin da aka yi a Rwanda a shekarar 1994, a inda ƙabilun Tutsi da wani adadi na Hutu 800,000 suka rasa rayukansu. Shugaban ya ce Faransa bata ji gargaɗin da aka yi na kan batun kisan kiyashin da ke tafi ba, inda ta zaɓi ta yi shiru na lokaci mai tsawo domin ta binciki lamarin. Ga Bilkisu Babangida da ƙarin bayani.
Yayin da yake magana a taron tunawa da kisan ƙare dangin a Kigali, babban birnin ƙasar ta Rwanda, Mr. Macron ya bayyana cewa ƙasar Faransa ba ta da hannu a cikin kashe-kashen ƙare dangin da suka faru, amma ta kasa ɗaukar mataki.
Mais la France a un rôle, une histoire et une responsabilité politique.
Amma kuma Faransa na da nauyin da ya rataya a kanta da suka shafi tarihi da siyasar ƙasar ta Rwanda, kuma tana da alhakin duba tarihin abubuwan da suka faru a baya, kana ta duba halin ƙunci da akubar da ta jefa mutanen ƙasar Rwanda ciki ta hanyar kawar da fuskarta daga gaskiyar abubuwan da suka riƙa faruwa har na tsawon lokaci.
Elle a un devoir, celui de regarder l'histoire en face et de reconnaître la part de souffrance qu'elle a infligée au peuple rwandais en faisant trop longtemps prévaloir le silence sur l'examen de la vérité. Mais la France a un rôle, une histoire et une responsabilité politique.
Ziyarar ta biyo bayan wani rahoton kwamitin bincike na ƙasar Faransa da ya fitar a watan Mayu, wanda ya nuna cewa halayyar mulkin mallaka da ta rufe wa mahukunta da jami'an gwamnatin ƙasar ta Faransa idanu ta haddasa afkuwar mummunan al'amari da suka kasa gani tun da farkon fari. Amma kuma rahoton ya wanke ƙasar ta Faransa daga kasancewa da hannu kai tsaye a kashe-kashen da suka faru na 'yan ƙabilar Tutsi fiye da 800,000 da kuma wasu 'yan ƙabilar Hutu ƙalilan, batun da shi ma shugaba Macron ya bayyana a cikin jawabin nasa. Shugaba Macron, wanda ya fito fili ya yi ƙoƙarin nisanta ƙasar Faransa daga abubuwan da suka faru na mulkin mallaka, ya amince da buɗe kundin tarihin ƙasar ta Rwanda na tsohon shugaban ƙasar François Mitterrand a cikin watan Afrilu, wanda shi yake riƙe da ragamar mulki a lokacin kisan ƙare dangin. Jim kaɗan bayan nan ne ƙasar Rwanda ta fitar da nata rahoton da ya gano cewa ƙasar Faransa na sane da cewa an shirya aikata kisan ƙare dangin, ta kuma ɗauki alhakin tabbatar da aikata hakan, inda ta ci gaba da nuna goyon baya ga shugaban ƙasar ta Rwanda na wancan lokacin, Juvenal Habyarimana.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. A Najeriya, yayin da aka shiga rana ta biyu na aikin neman waɗanda haɗarin jirgin ruwa ya rutsa da su a jihar Kebbi, an sake gano gawawwaki da dama. A jiya ne dai jirgin ya rabe gida biyu ɗauke da fasinjoji fiye da 150, lamarin da ya sanadin nutsewarsa. Kawo yanzu mutum 22 ne hukumomin jihar Kebbi suka ce sun tsira da rayukansu daga haɗarin. Ga ƙarin bayanin da Malam Muhammad Awal, wani da ke sa ido kan aikin neman gawawwakin, yayi wa Zaharaddin Lawan ta waya.
Gaskiya mutanen da ke aikin ceto suna ƙoƙari sosai da gaske, saboda akwai jirage sun kai jirage kamar 30 zuwa 30 da wani abu ma, wayanda akwai wayanda su samo mutane kawai suke yi, wasu kuma suna jirga-jirgar mai mutane ke buƙata, wasu kuma suna zuwa suna kawo abubuwan taimako da harkar man jirage.
Kamar a yau gawarwaki nawa aka iya ganowa?
Eh, tare su da safe a misalin ƙarfe 11 an gano gawaki guda 11. Yanzu ma magana ke da kai yanzu na makabarta, kuma an sake samun gawaki guda takwas suna bakin ruwa, za a wuto da su zuwa makabarta su ma a shirya su zuwa su ma a musu jana'iza.
Ko an sake samun masu sauran numfashi?
A babu shi kawo yanzu. Jirgin inda jirgin ya faɗi akwai mutane akalla sun mutum 100. Za ka ɗauka wurin ma ana cin kasuwa ne. So kuma duk wanda ka gani wurin akwai gudunmuwar da yake bayarwa na ceton mutane.
Takamaimai mutanen nan ruwa ne ya tafi da su haka har yanzu ba iya gano gawaki masu yawa ba ko kuwa?
A dama shi a normally gawa mutum idan mutum ya samu hatsari cikin ruwa inda ya daɗe bai taso ba, to zaka lokaci ma idan yana bai ci abinci ba, idan ya mutu zai wuce awa 24 bai taso saman ruwa ba. So amma idan mutum ya mutu saman ruwa ya kuma ci abinci, to zai taso in time, zai taso lokacin bakin awa 24. A masana sun ba da labarin cewa tabbas cewa ko da ba fasinjan nan suka taso cikin jirgin nan babu wanda ya karya, so babu wanda ya ci abinci balle yana da nauyin da zai iya tasowa saman ruwa a same shi. Sannan kuma kaga yanzu yanayin da ake cikin ruwa tsaye yake wuri guda baya gudu balle a ce ruwan ya wuce daga gawawwakin zuwa wani wuri.
Kamar me mutane suke cewa a garin haka?
To mutane gaskiya suna cikin tashin hankali kuma suna nan suna ta abubuwa ne ya riga a mutane sun mai da al'amarin su ga Allah. Illa dai kawai addu'a kawai ake mamatan Allah ya bari ya ji kansu ya gafarta musu.
Jimilla yanzu gawawwaki nawa aka iya ganowa kenan da na jiyan da na yau?
Yanzu muna da akwai gawakin da aka samu gaba ɗaya 24 muka samu.
To yanzu wani hali ake ciki?
A halin da ake ciki shine kawai su masu neman mutane suna ci gaba, sannan wayanda ke gudanar da aiki a jana'iza nan kuma suna yi a makabarta. Akwai shugaban karamar hukuma da kuma kwamishina wanda yake dan a asalin wannan karamar hukuma ta Ngaski Local Government suna nan tare gaba ɗaya suna yi tare da limaman a wannan gari na Wara.
Ko akwai wani ƙalubale da ake fuskanta haka yayin wannan aikin fito da waɗanda suka rasu ɗin nan ko kuwa?
A babu wani ƙalubale saboda hukumomi suna nan suna aiki yadda ya kamata. Akwai hukumar kula da jigilan jiragen ruwa ana ce mata NIWA, akwai NEMA, akwai kuma FEMA, duka suna nan suna ta kula da al'amuran da ya kamata. Kuma akwai shi sarkin jirgi suna nan, sarkin jirgi can da tare da shi ake wannan aiki din. Sannan kuma akwai shugaban matuƙa, a ciyaman na matuƙa wanda ke shi ma duka suna nan suna tafiyar da abubuwan da ya kamata, babu wani ƙalubale.
Malam Muhammad Awal wani da ke sa ido kan aikin neman gawakin da jirgi ya nutse da su a jihar Kebbi, Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya naɗa Manjo Janar Faruk Yahaya a matsayin sabon babban hafsan sojin ƙasan ƙasar. Rundunar sojin ƙasar ce ta sanar da hakan a shafinta na Twitter a yau Alhamis. Kafin naɗin nasa, Manjo Janar Faruk Yahaya shine wato shi ke jagorantar yaƙi da Boko Haram a Arewa maso gabashin Najeriya. Ya kuma taɓa riƙe mukamin kwamandan rundunar sojin ƙasa ta ɗaya. Naɗin nasa na zuwa ne kwana 6 bayan rasuwar Janar Ibrahim Attahiru mai jagorantar rundunar da kuma wasu mutum 10 ciki har da janar-janar uku a hatsarin jirgi a Kaduna. To yau ce dai ranar yara a Najeriya. Biki ne da ake a kowace rana 27 ga watan Mayu a ƙasar domin tattaunawa kan batutuwan da suka jibanci yara da kuma taimaka musu wajen gano cewa su ne manyan al'umma na gobe. To sai dai da bikin na bana na zuwa ne a daidai lokacin da wani rahoto na gidauniyar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ke cewa ɗaya a cikin kowaɗanne yara huɗu a ƙasar na fuskantar cin zarafi, kuma ana cin zarafin ɗaya a cikin kowace yarinya uku a ƙasar ta hanyar lalata. Ga fasarar rahoton Charles Umbolu daga Lagos.
Babban jami'in gidauniyar a Najeriya, Peter Hawkins, ya shaida wa BBC cewa waɗannan alƙaluman abin damuwa ne ainun. An samu waɗannan alƙaluman ne daga wani nazari da aka yi kan wasu bayanai da Ma'aikatar Lamuran Mata ta Najeriya da Hukumar Raya Ƙasashe ta Amurka USAID da kuma gidauniyar ta UNICEF suka tattaro. Hawkins ya ce an samu ƙaruwar cin zarafin mata a watannin Afrilu da Mayu na shekarar 2020 da watannin Janairu da Fabrairu na wannan shekarar. Kuma kasancewar ba duka abubuwan da ke faruwa ne ake samun labarinsu ba, akwai fargaba ƙwarai cewa lamarin ya fi haka muni. Gidauniyar ta UNICEF ta ce idan annobar corona ta ci gaba da wanzuwa, to akwai yiwuwar cin zarafin mata da yara ya ƙara ƙamari. An dai tilasta wasu yaran zama cikin wani yanayi maras daɗi a yayin kullen da aka yi inda aka ci da guminsu kuma aka ci zarafinsu. A bara gwamnonin ƙasar 36 sun yi kai ɗaya wajen yin shelar halin ta ɓaci kan yawaitar fyaɗe da cin zarafin mata da yara. Gidauniyar ta UNICEF dai ta buƙaci gwamnatin tarayyar Najeriya da ta ƙarfafa tsare-tsaren kai rahoton cin zarafi kuma ta riƙa hanzarta hukunta masu fyaɗe da cin zarafin ƙananan yara.
Haruna Shehu Tangaza kenan da fasar rahoton Charles Umbolo.
To shirinmu na ra'ayi riga na wannan makon za mu tattauna ne dangane da muhawarar da ake ci gaba da yi a Najeriya kan batun soke shirin yi wa ƙasa hidima na NYSC. Sai ku turo mana da ra'ayoyinku ta hanyoyin da kuka saba. To yanzu haka ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin zamu je Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, amma kafin nan bari mu je Mali, inda jagororin juyin mulki a Malin suka saki shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya bayan Ndaw tare da Prime Minister sa Moctar Ouane. An dai sake su ne a safiyar yau daga wani sansanin soji inda aka tsare su tun ranar Litinin ɗin da ta wuce. To kan sakin nasu, ɗazu na tambayi wani ɗan Nijar mazaunin Bamako, babban birnin ƙasar ta Mali, Zubairu Isa, inda ya fara bayyana mana halin da ake ciki yanzu a garin da ma ƙasar baki ɗaya bayan sakin shugabannin.
Yanzu cikin garin ba wani halin da zaka tsammanin cewa ko akwai wani tashin hankali ko akwai mi. Dai in ma baka sauraron labaru, in baka bisa yanar gizo, baka sanin ma ko akwai wani abu cikin garin.
To ya mutane suka ji bayan sako waɗannan shugabanni da aka ce an cire su?
To wallahi abu mutane gaskiya abin da ya babu daɗi faske kanun yan ƙasa yana niyyar rabuwa biyu, wasu na son sojan, wasu kuma suna son shugaban ƙasar da aka sauƙi.
To me jama'ar gari suke cewa?
Yanzu abin da yake ma da jiya da yau ba wasu sun hito sun je bakin wurin ambasada na Rasha, suna neman goyon bayan Rasha, suna zanga-zanga, suna nuna Rasha ta yi musu goyon baya. Sun mutane da jiya da yau duk sun hito suna wannan zanga-zanga din.
Rasha ta basu goyon baya, kaman goyon baya wani iri?
Ganin suka yi kamar duka laihin da duk wannan na mirdiya da ake cikin Mali kamar laihin Faransa ne. To da haka suna nema su yanzu Rasha suke so ta yi musu goyon baya da ƙarhin soje da kayan aiki da menene, duk su dai suna neman goyon bayan Rasha a wajen kowane hali. Su kama abin da suke gani da ke san Mali tana cikin wasu hitunoni kashi-kashi, akwai na can inda ake can arewacin ƙasar Mali, kin san akwai rikici can kashi-kashi. Kamar duka ganin suka duka abin da ake cike da aikin Faransa ne. To shi suke son su ba su son Faransa. Yanzu Rasha suke so ta yi musu goyon baya ga wannan tahiya tasu.
Bayan sako waɗannan shugabanni, shin me sojoji suka ce?
To yanzu shugaban sojojin shi dai Assimi Goïta ya nuna shi dai zai jagorancin wannan tahiya sai lokacin da aka aza sabon shugaban ƙasa da sabon prime minister.
Ya batun zanga-zanga da su 'yan ƙasar ko kuma waɗansu ƙungiyoyi a ƙasar suka ce za su yi idan ba a maida shi shugaban ƙasa da prime minister sa kan mukaminsu ba?
Lokacin da aka yi wannan aka zaton ana haɗin kurita kurita kin da an yi magana cewa 'yan ƙasa sun ce za su hito 4 ga wata su yi zanga-zanga ta nuna mai da wannan shugaban ƙasa, kuma zancen zanga-zanga akwai ta tana nan ba su tada ba. Sun ce 4 ga sabon wata mai hitowa za su hitowa su nuna baƙin cikin su bisa ga sarki shugaban ƙasar da ake yi.
Yanzu ina shugaban ƙasar da prime minister suke?
Kowane yana gidan shi, an sallame shi, kuma an nuna dai suna cikin ƙoshin lahiya.
Zubairu Isa kenan, wani ɗan Nijar mazaunin Bamako, babban birnin ƙasar Mali. To game da wannan lamari na ƙasar ta Mali, masu nazari kan lamuran siyasar duniya na tsokaci kan abubuwan da ke wakana. Abdu Halilu ya tattauna da Farfesa Adda Muhammad, masanin tarihi kuma shugaban jami'ar birnin Tawa a jamhuriyar Nijar, ya kuma fara da tambayarsa game da abin da ke faruwa yanzu haka a Malin.
Abin da ke faruwa Mali a halin yanzu, juyin mulki ya yi yawa. Tun 2011 aka juye Amadu Toumani Touré gab da zaɓe. Sa'an nan Ibrahim Boubacar Keita shi ma aka juyar da shi. Aka koma yanzu gashi an juyar da shugaban riƙon ƙwarya. Wannan ya nuna ba a samu bakin zaren ba. Na biyu shine dangantakan Mali da Faranshi. Shekara 10 suka girke sojojin, amma ba a ci ƙarhin 'yan tawaye ba da 'yan ta'adda. Kishi biyu cikin kishi uku na ƙasar Mali, gwamnatin Mali bai mallake shi ba.
Farfesa, me wannan ke nuna kenan?
Wannan ya nuna dangantakan Mali da Faranshi akwai lauje cikin naɗi, wanda baya ba da dama wannan dangantaka ta ci gaba yadda take yanzu. Sa'annan dole sai Mali ta sake hulɗa da Faranshi ko kuma ta buɗi wani sabon abokin hulɗa wanda zai kama mata ta kare ƙasarta daga 'yan ta'adda.
Ana iya cewa matsalar ƙasar Libya ta yi tasiri kan matsalolin da Mali ke fuskanta yanzu.
Matsalar Libi da ta Najeriya sun taka rawa sosai cikin halin da Mali take yanzu. Babu kwanciyar hankali, Babu ayyukan da ake so, mulki baya tahiya. Wannan na nuna dangantakar da ake da Faranshi ba da Mali ba kawai, da sauran ƙasashen Sahel da ma sauran ƙasashen Afirka, sai an sake diba ta saboda yaudara ta yi yawa, wulaƙanci ya yi yawa, tashin hankali ya yi yawa.
Kamar ƙasar Faransa ta gaza yin takaddama da 'yan tawaye a Mali da ma sauran ƙasashen Afirka, ko me ke faruwa ne?
Ba wanda zai iya ganewa ya ce Horanshi ta gaza cin ƙarfin 'yan tawayen ta. Ai ƙasar ta ana ta ta'addanci da ya amma ta mallake shi yau da shekara 10. Amma na Mali da na ƙasashen Afirka akwai lauje cikin naɗi. Ba ta mallake shi ba, ta taimaka aka mallake shi ba. Akwai wasu ƙasashe wanda za su taimaka a mallake shi, sai a sake hulɗa a gani, saboda abu ya ƙi ci ya ƙi canyewa, ba a tsaya ga hulɗa guda na gindin dugo yau fiye da shekara 60 babu ci gaba.
Farfesa Ado Muhammad, masanin tarihi kuma shugaban jami'ar birnin Tawa na jamhuriyar Nijar. To daga Malin sai kuma makwabciyar ta Nijar, inda kungiyoyi ne suka fara martani kan manufofin siyasar ƙasar. Suna masu ganin gwamnati ta bayyana abubuwa masu kyau, sai dai fatan sa aiwatar da su kamar yadda aka bayyana gaban 'yan majalisar dokokin. Daga mai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Bayan da Majalisar Dokokin Ƙasar ta amince da manufofin siyasar gwamnatin na shekara 5 masu zuwa ne, ƙungiyoyin ƙwadago da na fararen hula da suka ce sun bi sau da ƙafa sun kuma saurari Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou da kunnen basira suka fara bayyana ra'ayoyinsu game da manufofin. A cewar haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta USTN ta bakin sakataren ta zaman Allah Muhammadu, sun ji haɗi saura kuma su gani.
Za mu sa ido mu gani, mu bi sau da ƙafa abubuwan da aka faɗi suna da mahimmanci, kamar in ya kasance wajen tsaro, wajen kiwon lafiya, wajen fannin lakwal da kuma kasuwanci, duka dai abubuwa ne waɗanda muke son in Allah ya tabbatar da su, muna tsammanin za mu ji daɗi. Abin da muke so a sa himma gare shi, a ba da ƙarhi, na ɗaya dai cin hanci da rashawa. Wannan abu ne wanda ya kasance wani kansa ne ga ƙasarmu. An ba an tashi tsaye ba, ba za a samu abubuwan duka su tahiyya da ake so ba in dai wannan abin ba a yaƙe shi ba.
Sai dai a cewar shugaban ƙungiyar Rijiya gungun 'yan jarida da ke aiki fannin ruwa da tsafta Usman Dambaji, cikin waɗannan manufofi na gwamnati ba ruwa da tsafta.
Ruwa da tsafta su ne cibiyar ci gaba. Idan babu ruwa babu tsafta, to wallahi babu ci gaba. Bai yiwuwa ƙasa an bata iya ba talaka ruwa ya sha, to wallahi ba iya ba talaka komi. Tunda mun gani an baka da ruwan sha zaka faɗi rashin lahiya. An ka faɗi rashin lahiya baka zuwa gurin aiki. An baka zuwa gurin aiki talauci ya kama ka. Kenan babu economic, babu ci gaba. To shine muke nema gwamnati ya komo baya ya sake salo a maido ruwa ya tsafta kamar cikin sahu na sahu abin da za a yaƙi da shi. Yau ko yaƙi ake yi da harkar 'yan ta'adda, inda babu ruwa 'yan ta'adda sun yi zama a ciki. Kusa shi ne wanda babu wani ci gaba a cikin jihohin wannan.
Ko da yake Dambaji son Allah na ƙungiyar ruwa da ke fafutukar kare dimokuraɗiyya na ganin ya kamata gwamnatin ta saurari masu adawa don sun yi kalamai waɗanda kan iya kawo gyara a ƙasar.
Waɗanda za su gyara ƙasa shi aiki da su, waɗanda kuma ya zamanto na siyasa siyasanci na ya tabbatar da su. Akwai shahohi uku waɗanda bai kamata shi musu shahin hannu haka gaba ɗaya shige ba. A'a, alkaloli na waɗanda ya kamata ya tsaya ya tabbace su, ya ba mutane hujjoji. Ta farin ita ce menene gwamnati ga son shi bisa haraka wagga ta tsaro, tunda yau duk abin da ya ci talaka to a ƙwarya shine haraka tsaro. Shan magani ko wani shina iya daidai ruwa daidai tsaki shi ta shi sha magani, kuma gwamnati za ta kula da wannan, kuma za ta kulawa da cewa haraka ta shari'a in kana da gaskiya a baka, in ka da ƙarya ka a baka, kuma babu wanda zai rubuta ciki da arzikin ƙasa.
Ta hakan ne ma 'yan ƙasar ke ta tauka tasu muhawara kan waɗannan manufofi na siyasar gwamnati, yayin da wasu ke ganin ta yi daidai ba wani abin da aka manta da shi. Wasun cewa suke da gyara, don haka gwamnati ta ajiye hankali ta sake nazartar su don kawo gyaran da ya dace. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To idan muka sake komawa makwabciyar Nijar ɗin wato Najeriya. A yau ne aka shiga wuni na ƙarshe na zaman jin ra'ayoyin jama'a game da gyaran fuska ga kundin tsarin mulkin ƙasar da ake yi. Ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ita ma ta gabatar da buƙatunta ga kwamitin majalisar dattawan da ke zama a Kaduna, inda ta jaddada buƙatar sakan ma ƙananan hukumomi mara. Comrade Muhammad Gudaji shine mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa na shiyar Arewa maso yamma, kuma ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani.
To mu magana mu guda ɗaya ce kullum. Ma'aikatan local government suna sawa local government cin gashin kansu.
Domin ana ganin cewa shine zai kawo ci gaba da kuma taimakon mutanen da ke ƙasa, that is talakawan da ke ƙananan hukumomi, samu cewa san cewa ana gwamnati a Najeriya.
Ta yaya za su san cewar ana gwamnati kamar yadda kuke magana?
Idan aka ba local government, ƙaramar hukumar, cin gashin kanta, talaka yana da ikon da zai je ce ga abin da nake so a gurin shugabansa, shugaban ƙaramar hukuma ko gurin kansila da ke kula da mazaɓarsa. Wannan shine kaga idan aka ce yau talaka zai taso daga gida ya je wurin kansila, ce kansila, guri kaza muna da matsala ta kaza, ya za a yi kaza? Kansila zai ɗauki wannan kuka nasa ya kai shugaban ƙaramar hukuma, shugaban ƙaramar hukuma zai tabbatar cewa ya saka cikin kasafin kuɗi domin a in ma ba cikin kasafin kuɗin.
Amma ko a yanzu ai da wannan tsari da kuma shugabanci na ƙananan hukumomi, me yasa kuke ganin har yanzu da wani abu daban da kuke so ku ga an yi?
Akwai shugabancin ƙananan hukumomi kuma ana zaɓe a ƙananan hukumomi wasu, amma idan baka cin gashin kai, duk abin da aka ce maka ba kai ke da control 100% ba, ai da rauni a cikinsa.
Amma kuma su ma gwamnatocin jihohi a ɓangare guda suna zargin in aka saka ma ƙananan hukumomi mara suna wuce gona da iri.
Tunda zargi ba zai ba ansa zargi ba, kuma ba ne gwamna ba, zargi kuma zai ba da ansa zargi ba, amma dai a gwada a gani.
Ta yaya za ku tabbatar da cewar babu wannan matsalar to ta ɓangaren su ƙananan?
Shine nake gawa ka, ni ka san yanzu ba gwamnan da shi mun zargi ne, shi zan ce ku to ai zargi ne, ba zai iya amsa maka tambayar zargi ba, amma idan aka gwada aka ba kanar ko sai a ga cewa zargin da ku ai kullun gyara ake, yanzu ba gyaran kun za ba. Idan akwai waɗannan abin da ake kake tunanin zai fara kanar kuma shikenan, next wata shekara idan aka zo a gyara sai a sake juya ce to wannan da aka yi ɓanna aka yi gara juya tsarin da ya fi sauƙi.
Wasu daga cikin gwamnonin nan sun fito suna cewar kamata har yanzu a bar ku dai a ƙarƙashin sarrafawar gwamnatocin jihohi, saboda su suke da ikon ƙirƙirar ma ƙarin ƙananan hukumomi a tsakani da harkar gudanarwa, don haka ba laifi ba ne a ci gaba da wannan zaman.
Gaskiya ne, duk mutumin da yake da ra'ayi irin nasa dole ya faɗa haka. Mu ma ra'ayinmu ne muka faɗa, ba mun ce dole ko dole ba ne ba, amma ra'ayi ne, ka gane?
Idan na fahimce ka, wasu daga cikin tanade-tanaden nan dama suna nan a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Ana dai ganin wasu gwamnatocin jihohin ne kawai suke wuce gona da iri. Ko da an yi yanzu, me kake gani zai sauya in aka ce ku je an saka muku mara?
Ai da mun tsakanin dan juma da dan jima'i suna tare, tsakanin gonar can ai ba su rabuwa, domin gona shi ke da control na state ɗinsa, shi kuma shugaban ƙaramar shi ke control na ƙaramar hukumarsa. Duk in aka zo aka yi gyare-gyaren, kowa ai zai san ina ne hurumin sa ya tsaya. Amma mai girma gona ai shi ke kula da jihar sa gabaki ɗaya, zaka ce kare kaza a jihar sa ai ba zai yiwu ba, amma dai shi karamar shugaban karamar ya san cewa ga hurumi na da zan aiki na kaza da kaza da kaza, ga kuɗi kamar da yanzu kuɗaɗe suna ga ƙananan hukumi da gaskiya ne. Mu a tunani irin namu, idan yau abubuwa suka je ƙasa na ƙasa sun cewa zai je aiki a ya samu naira 1,000, 2,000 a harkar kwangila ko harkar wani abu daban, kaga zai ya magaji ya yi tunanin wani abu na rashin tsaro, za a samu walwala insha Allah.
Comrade Muhammad Gudaji, mataimakin shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi na Najeriya a shiyar Arewa maso Yamma. Hukumomi a birnin Goma na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun umarci mutane da su fice daga wasu ɓangarorin birnin sakamakon aman wutar da dutse ya yi a ƙarshen makon da ya gabata. Dutsen Nyiragongo na gabashin ƙasar na daga cikin duwatsu masu yawan aman wuta a faɗin duniya, kuma akwai fargabar cewa aman wutar da ya yi a ranar Asabar ɗin, abin da ya kashe akalla mutum 31, ba zai zama na ƙarshe ba. Ga fasar rahoton wakiliyarmu ta Afirka Reha Kansara.
Motsin ƙasar da ake samu bai nuna wata alamar tsayawa ba. Yiwuwar samun wani aman wutar yana haifar da matuƙar damuwa, ta yadda har sai da aka gaya wa mazauna wasu sassa na birnin Goma su bar wurin. A cewar masana, an samu motsin ƙasa sau ɗaruruwa tun bayan faruwar al'amarin a ƙarshen makon jiya. Yayin da dubban mutane suka ci gaba da ƙaura zuwa ƙasar Rwanda mai maƙwabtaka. Jami'ai a can sun hana 'yan ƙasar su tsallaka iyaka zuwa cikin Congo ɗin, waɗanda yawancinsu ke tafiya garin na Goma a kowace rana domin kasuwanci. A yayin wani taron manema labarai, gwamnan soji na jihar Kivu ta Arewa, Janar Constant Ndima, ya ce akwai yiwuwar samun wani aman wutar a doron ƙasa ko a cikin tafkin Kivu. Baya ga yiwuwar samun wani motsin ƙasa da kwararar narkakkiyar darma daga cikin tafkin, akwai kuma damuwa cewa duk wani motsin ƙasa da aka samu zai iya bankaɗo ɓaraguzan gurɓatacciyar sinadarin methane da ke kwance a can ƙasan tafkin na Kivu.
Khadija Nasidi kenan da fasar rahoton Reha Kansara. To ga wasu daga cikin sakonnin da masu sauraro kuka aiko mana. Allah ya sa naɗa babban hafsan sojin Najeriya Manjo Janar Faruk Yahaya da shugaba Muhammadu Buhari ya taimaka wajen kawo ƙarshen taɓarɓarewar tsaro da ƙasar take fama da shi. Wannan saƙo ne daga Ahmad Suleiman Bajoga. Aisha Umaira Husaini Dango ta karasu wata ce hakika yau ce ranar yara ta duniya. Amma abin takaici da ban haushin shine yadda ake yawan cin zarafin yara Da kuma rashin ɗaukar mataki, abin da baya misaltuwa. Da fatan mahukunta za su riƙa ɗaukar mataki akan wannan cin zarafi da ake wa yara ko a samu sauƙin sa. To wasu daga cikin sakonnin masu sauraro kenan, kuma ƙarshen shirin kenan wanda Mustapha Musa kai ta shirya, ni Aisha Shariff Baffa nake cewa mu wuni lafiya.